Yanke shi saboda bayanin ɗan ƙanƙani zai ba nauyi.
Haka.
Za a sake shi. So zai watsu su abin nan duk a sassaka.
Insha Allah.
Domin wannan bayani ne sosai. Kuma ba kowa zai sami irin wannan bayani.
Haka.
Malam likita ne.
To, alhamdulillah.
Yana magana ne da likitanci.
To, alhamdulillah.
Sauran malamai da suke karatu suna karantawa ne ilimin kawai.
Haka.
Amma su ba likitoci ba ne.
Haka, haka.
Kawai abin da za a yi, shawaran da aka bayar, malam ya bayar, duk lokacin da malami zai shiga irin wannan fatawan, kar ya amsa.
Sai
Ba ka da ilimin wannan ce, a je a tambayi malaman da za su iya amsa wannan.
Haka.
Ko likitoci da za su
Was'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Da Allah ya yi.
Wannan mani da aka nuna yana zuwa. Allah shiga ta malam, kamar yadda nake abubuwan da mutum yake ci su ne suke tahowa su zo a ciki su zama wannan maniyi, su zama wannan maniyi, cutar ta zama, ko a asalin cutar dama tana nan?
A'a, shi ma in maniyi an yi zo da shi lafiyayye yake, lafiyayye yake, amma inda zai wuce ya fito ba ta mafitsara ba, to cike take da abubuwa. Eh, saboda haka in ya fito din, shi yana can tsakiya ana gadin shi, to amma a gefen shi fa zai kwaso wannan dattin a zo da shi. Me hikimar dattin shi ma? Domin wannan cutar ita ma ta rage cikin wannan miliyan 2 nan ana so a rage wanda ciwo zai kama shi, to kaga ba a son ya zama yaro. To me hikiman abu ya fito daga mafitsara da datti da virus, mutum kuma zai haɗiye? Allah shirya da mu. Shaɗanu ne dai kawai ke ƙawata ma mutane mugun aiki.
Malam, har dai da aka yi kawo wannan batu na tambayi ahlul zikir. Sannan a kan wannan maudu'i na shi wannan shan mani, ma'ana cewa ya za a yi bayanin sex education da ake ƙoƙari a kawo a cikin Lokacin da ake ƙoƙarin a kawo shi, sannan wasu suna gudun shi.
Ilmin jinsi. Eh, a'a, abinda baya kyau shine ƙananan yara 'yan primary aje ana koya musu wannan abu. Amma da lokacin da suka fara balaga daga JS ko daga SS 1 2 3, wannan babu laifi a zo da wannan ilimi don koya ma yara haɗarin da ke tattare da wannan miyagun al'adodi. Shi ma a yi shi da ilmance, kuma a yi shi da addini, domin in ba addini ba, ba abin da zai hana mutum aukawa cikin irin wannan musiba.
Malam ya ƙara maimaita maganan nan. Ita wannan amsar da malam ya bayar. A fitar da maganan gaba ɗaya, kada a yi misquoting ɗinta.
Kamar yaya?
Wannan maganan da ka faɗa na yaran da suke SS1 zuwa
2 3, ya kamata a yi musu bayani ilimi na abin da ya tattaru da wannan, amma a bi shi ta fuskan addini, domin babu kunya a addini, la haya'a fi din. A yi musu bayani me ya haramta, me yake kuma wajibi ya zama mace wadda ta yi aure ta za ta kare kanta daga gare shi. Domin rashin sanin wannan ana cutar da mata da yawa. Wata sai ta ga mijin tana son wannan abu, sai ta bi shi akan kawai dai a zauna lafiya, amma tana can tana cutuwa. Alhali da ta san hukuncin Allah, ko shi ɗin ma ta zo ta ce mishi Allah ya hana, ba ku san wani abu ba. Shi shaidan da an ambaci Allah gudu yake yi. Mace in ta samu irin ilimin nan, ta tara shi ta ce zo mu karanta ga abin da Allah ya ce a yi. Yana da mahimmanci domin me ya san, ta san hukuncin Allah a cikin wayannan abubuwa. Baya halatta namiji ya je ma mace a duburanta, wannan haramun ne. Duk wanda ya haka ya kafirta da abin da aka sauka ma Annabi Muhammad, ya aka sauka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma baya halatta ya sa ta yin ƙashin wayannan abubuwa na ƙazanta. Haka mai halatta shi ma ya mata, domin zai cutar da kanta. Domin ko da ita ba ta yi, ko da ita ba ta yi, in dai ɗaya bakin wani ya shiga farjin wani, Sai kuma suka haɗa baki, to kamar an yi ne, domin za a ɗauko wannan virus ɗin daga nan a saka ta nan, kuma cututtukan masu yawa ne. Saboda haka duk mace ya kamata ta koya ma mijinta me Allah ya ce cikin wannan al'amarin. Har in shaiɗan ya tunzuro shi, sai ta ce mishi ittaqillah, domin da an ambaci Allah, da an ambaci Allah sai shaiɗan, duk wata sha'awa da an ambaci Allah, an tuno Allah, sai kaga shaiɗan ya gudu. Allah shirya da mu.